Mata idan ta taso yanzu ta zo haka za zauna yanzu sai aka zo har daɗi muke ji. Shi yasa al'amarin yanzu babu albarka. Mazajenmu babu albarka kwata-kwata, gidajen mu babu albarka kwata-kwata. Mu rubuta mu ajiye, babu albarka. Ta ina muka zubar? Ya kamata mu san mun zubar, mun take. Wallahi, so long as ba mu yi haka ba, shi Allah babu ruwansa. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi Allah babu ruwansa. Ya riga ya mana tsari, ya turo mana ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana yanda za mu yi, ya gaya mana ga irin mazan da za mu aura, ga irin matan da za mu aura, ga yanda za a yi zamake mu. Babu ruwan Allah. Sai muka zo har daɗi ake ji. Yanzu ai ba za ka iya auren mata ba. An riga mun concluding cewa a rayuwan aure dole a yi 50-50, ko mace ta yi 70, namiji ya yi 30. Mun riga mun yarda da wannan, mun cire wannan kaso da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa maza, ya ba wa maza a matsayin su na maza, a matsayin su na iyaye, wanda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. An cire musu. Ai ba komai ba ne yasa maza suka zama sama da mata, saboda su ne masu ciyarwa, masu shayarwa, masu suturarwa, masu kula da gida. Wa'annan matan su suke kula da matan. To kun zo yanzu an ce 50-50, zai je sai kiga a gida ana cewa, to yanzu ya za a yi? Ai nurse ce, nurse ce, sai a je a auro nurse. A'a, babanta yana da kuɗi, muna sa rai zai a bata kaza kaza. Za a ce a'a, babanta yana da kuɗi, zai ba shi. Baban shi yana da kuɗi, a'a, zai ba shi, ai zai kaza, zai kaza. Haka za a yi ta bi ana murna. A je ran da ba a bayar ba, ni na ga wacce take roƙa na, roƙa na take, don Allah Malama Juwairiya, don Allah irin matan nan da suke zuwa wurin ku, idan za a samu wata mata don Allah guda ɗaya mai kuɗi, mijina yana ta min gori, na zo aure ba fridge, na zo aure ba TV, kaza kaza, matsiyaciya ba gara. A nan muke zaune, uwa ce, yarinya fa aka baku, kun biya sadaki, ita aka baku. In every situation an san ba dole ba ne yi mata gara, ba dole ba ne yi mata kayan ɗaki, ba dole ba ne, kuma ba abin da ya taɓa aure a wannan. Amma sai a je a yi gang da ƴan uwanki, ƴan uwan maman da ƴan uwan babansa, da su maman da su baban, sai a yi gulma. Wallahi dan tsiya haka aka kawo ta tsigai tsiyau. Eh, haka aka kawo ta tsirarar ta. Wallahi yarinyar nan ba komai da aka kawo ta. Dama an kawo mata ne don ta zo ta ciyar da ku. Ran da abincin ya kare, an kawo mata buhu. Banda lalacewa irin na auren mu na Hausa Fulani, za a zo a ɗauki tirela na abinci a sa a kai gidan masu kuɗi. Shinkafa, taliya, manja, man gyaɗa, doya, wayo, a cika tirela a kai, kuma bata iya girkin ba. A ɗauka a ce a bata, bata iya girkin ba. Kuma with that muna ganin abin da muke yi daidai ne muke yi. In an yi magana ɗaya biyu sai a ce kun san Malama Juwairiya da faɗa. Yanzu na fara faɗa, wallahi. Wallahi yanzu na fara faɗa. So long as ba za mu zauna akan gaskiya ba, yanzu na fara faɗa. That's just plain truth. Amma kowane ɗan adam yana son ƴarsa, ɗansa su zauna lafiya a aure. Kowa yana son wa'annan ƴaƴan su zama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar gobe kiyama. Kowa muna so mu samu ci gaba a inda muke. Amma mu duba, idan an zo zaɓe a Najeriya, duk lokacin da aka zo zaɓe a Najeriya, ana jiran ƙuri'an Hausawa, ƙuri'an Arewa ke jira. Ana jiran ƙuri'an Hausawa domin mu ne last target, mun fi kowa yawa, mun fi kowa yawa, ana jiran mu. Amma idan aka zo mu ya mu da taliya, da taliya ake gamawa da mu. Mace na da wasu haƙoƙi akan ɗa namiji. A takbir! Ɗazun an yi magana sai aka ce mun wai idan aka zo bakin nan za a riƙa cewa su daina gaisuwa. Haka muka yi da ku? Haka muka yi da ku? Ina complain akan mic. Na ce wannan mic ɗin menene wannan abun maganan yayi ƙarami. Sai aka ce mun za a hana su, amma kin gani ana zuwa ana ta gaisawa da uwar amarya. Kuna gani? Kuna gani ko ba gani ba? Haurawa saman, ban san ko ana hawa da baki ba ne, ana hawa a hau a zauna ya gagara. Ba gashi ba? Ai ba je ko ina ba, gwallagar ce mun samu sani. Kwallin nan ai na santa. Ba gashi ba? Mace na da wasu hakkoki akan mijinta. Wannan hakkoki, kusan mafi yawan hakkokin ƴa mace akan ɗa namiji yana buƙatan kuɗi ne, yana buƙatan kuɗi. Wannan yake gaya mana ba wani yaron da za a ɗauka aurar da shi ya je yana ci a gidansu, wallahi matsala ce. Haƙƙoƙin mace da yake kan wuyan mijinta, majority of them yana buƙatar kuɗi ne. Babu yanda za a yi kawai ka aure mace baka da sana'a, baka da abun yi, ka samu lafiya, ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. The earlier the better. Mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya, that the right thing for us. Wannan shi ne. Ba za mu kwanta mu ce muna neman kuɗi haka kawai ba. A'a, ai ka san baban yarinyan ya bashi mota, ai baban yarinyan zai kaza zaka. Ana neman aure. Wallahi aure mafi inganci shine a goya yara su nema na kansu. Ki gani yara matan ma su za su riƙa son saboda yana abin yi, musamman abin yi da za a nuna masa idan yana neman halal. In zai nemi halal ya ciyar da iyalinsa, dole a koya masa, domin wallahi da Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun." Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, dan Allah ya san halittunsa ai, sai yana magana da waɗanda suka yi imani, ya ce ku tsiratar da kawunan ku iyaye daga wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Wannan amana za mu tsaya a gaban Allah mu faɗa mu karɓi wannan amana. Kar mu gani yanzu ana cewa a duniya tabbas gaskiya ne ba ƙarya. Aljannan mace yana ladabi da biyayya da bin mijinta shine aljannan ta, shine aljannan ta, ba ƙarya. Amma mu sani duk lokacin da namiji ya cuce mace, ita kuma ba ta da lauya ranar gobe kiyama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da lauya ranar gobe kiyama kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke ba ki da haƙuri, wallahi ba ki da haƙuri, dan kawai bai samu ba ko miki ce masa yayi kaza, dama wa zai masa? Wai zai masa? Miji ya zauna babu ciyarwa, kullun ya fita. Mazaje nawa muke da su yanzu? Na san matan da ta kira ni, shekara 1.5 miji ya tafi Ghana, wai ya je nema, babu cefane, babu komai, mahaifinta shi yake ciyar da ita. Gobe sai a ce ta yi haƙuri. Ba gwara ta je ta nema abin yi ba? Me yasa ba za a yi yawon ba? To aure ne shekara 1.5 bata ga miji ba, shekara aure shekara 4, shekara 1.5 baya nan, kuma ya ce yana neman sana'a, yana neman abin yi, ba aike ba komai, ya zauna kwana 2 sai ki ji yayi aure a Ghana, ya ajiye, ya bar wannan anjima. Kina ganin Allah zai bar shi? Mu ne iyaye mata fa, mu muke koya wa ƴaƴanmu fa, wallahi mu muke koya wa ƴaƴanmu. Ya ɗebo gulman matan shi ya kawo ya miki kuskus, ku zauna ku zage ta. Kin manta ci ke mace ne, ke ma kina da ƴaƴa. Mu zazzage ƴaƴan mutane. Duk inda aka tashi mu da kun duka sai ki ji ana, ai in gaya miki dangin miji, dukkan mun nan dangin miji ne, wata ba dangin miji ba ta daga hannu, duka laifin namu ne. Wallahi ai dangin miji kin san su, dangin miji saboda bakin halin mu, a bakin halin mu ne dukan mu. Ai ayi ma ƴaƴana, ayi wa ƴaƴanku, ku kawo ƴarku in mata, in kai nawa ku mata. Wayannan abubuwa da muke faɗa, akwai ciyarwa. Ciyarwa yana kan waye? Ciyarwa na kan waye? Kun tabbatar da haka yana kan miji? Dan girman Allah, ana zuwa ciyarwa a je kasuwa ne a ce a baka a kyauta? Zai yiwu? Idan ba shi da sana'an yi, zai yiwu? Wannan yasa ƴaƴanmu suke sata. Ya je an masa auren, ai masa auren gata, baba ya mutu ko baba arziki ya ƙare, ya rasa yadda zai, bai iya sana'a ba, babu makaranta, babu aiki, babu komai, sai ya shiga sata. Haka ne? Tension idan ya dame shi, tension idan yana dame shi, sai ya shiga shaye-shaye. An wayi gari ga yara biyar, yara shida, su ma suna neman ci, duk sun addaba mutane a unguwa saboda ba tarbiyya, ba tsaro. Haka ne ko ba haka ba ne? So idan muka yadda cewa ciyarwa na kan mazaje, wani sana'a yake? In an zo auren 'ya'yanmu, cikin bincike dole sai an bincike sana'arsa, domin ciyar da 'ya'yanmu halal is very important. So dole sai mun tambaya a ina yake aiki ne, sana'arsa. Ba kuma da baki za a yi ba. Eh, ina kawo rodi, rodin na sata ne ko na me ba sani ba. A je inda yake aikin ko inda gonarsa take ko me, duk a yi bincike. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idza atakum man dinahu ko wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, abin da ake bincike, ana binciken addinin sa. Yanzu ya ake binciken addinin? Sai an yi aure kwana 2, shine namiji wanda zai mata umarni, shine namijin wanda zai gyara mata addini, ki yi, ki yi, ki bari, ki bari. Sai ki ji ta zo bayan wata 1, wata 2, sai ki ji an ce, wallahi ni tunda na aure shi baya sallah, wallahi baya sallah, ni wallahi na gaji, a kira ni, a dame mu da kira, baya sallah. Iyayenta da suka je bincike, wani masallaci yake sallah ba ku sani ba? Kuna ganin ya kawo kuɗi ya baku, yana Abuja, ba yana Abuja ba?
Ya kawo muku ba ma kula da halal, ba ma kula da haram. Ƴaƴan sun zo sun addabe mu, kowa yana kuka da sara suka, Boko Haram, kidnapping, bandit. Wa muka tusa? Mu muka shuka, mu muke girba yanzu. Addu'a ba za mu iya yin addu'a alkhairi ba, kullum addu'an sharri yana bibiyar mu. Duk abin da ɗanki ya je ɗebo ya kawo, ke ce uwa za ki tsaya ki kalli yaronki, ki ce ni dai Allah ya sani an mashi sharri, wallahi baya sata. Ɗan yau, ɗan yau, ɗan yau, ko ƙarya aka masa ba za ki hukunta shi ba, saboda gobe ya gane an yi ƙarya a kaina ma iyayena ba su bani ba, balle an yi na gaske. Wai ke ne za ki ta kina cewa ni dai yaro na na san tarbiyyar da na san. Wani tarbiyya kike da shi ke karan kanki? Uban wani tarbiyya yake da shi da za a ce kun yi wa yaya tarbiyya? This are what is befalling us. Wannan shi yake faɗa mana yau akai. Za a zo a yi aure, muna nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan muka tashi za mu aurar da wayannan 'ya'yan, ga addu'o'i da ake yi, ga binciken da ake, duk ba a yi. Idan aka zo aka bincika ma, sai ki jana cewa wallahi hassada ne kawai, dan an ga kawai an kawo mata akwatuna, kawai dan an ga kawai yana da buɗi kaza kaza. Sai an zo kwana biyu ki riƙa ɓuya kina ɓoye ta. Ta zo gidan aure ya mutu, kin tura ta ƙauye kin ɓoye ta dan kana gane cewa auren ya mutu, dan kin gama baki. Sana'an kuɗin da za a da ku ne nan ƴan gudurawa ne a nan da yawa. Idan za a yi buɗan kai, haka ne, in za a yi buɗan kuɗin buɗan kan ana ba wa ango ne ya riƙe shi, saboda ya riƙe shi ya ƙara sana'a. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban ji an ansa ba, ko ƙarya ne ne? Ai buɗan kai wata al'ada ce mai kyan gaske. An san yayi biki ko ya sha wahala, an buga jiki ya sha wahala, ana tunanin kan yarinya ta je gida a jikunya. Kun ga iyayenmu na da, kun ga amfanin buɗan kai? Kun ga amfanin buɗan kai? Sai a zo a ɗauka wannan kuɗin da aka zuba mishi na aka zuba mishi wannan kuɗin za a tara a bashi. Sai ku ga an ɗauko 200,000, 300,000 a bashi. Wannan kuɗin ana nufin idan yana sana'a ko yana wani abu ya ƙara saboda ya iya ciyar da ita, kara jikunya. Amma yanzu kuɗin da ‘yarku ta samu na buɗan kai ana ƙoƙari a je a biya bashi da shi. Eh, bashi za a biya. Muna ganewa? Kuɗin za a biya bashi ne. Ta ci bashin kwanuka, ta ci bashin carpet, event ɗin ma na bashi, an yi ƙauyawa day, an yi Indian day, an yi tea party, abubuwa daban-daban. Wai shine wai zaman aure, banda lalacewa irin namu. Da mun sani ya idan za a kai ta aure, ƙannan mamanta, ƙannan babanta, ƙannan maman, ƴan uwa su suke kai ta aure. Tana zaune a gida tana alfahari da cewa tana da dangi. Yanzu uwa, yarinya na ɗinka skirt, tana ɗinka skirt, nono shi ba slippers ba, shi ba leda ba, shi ba wani tights ba, amma ta tattaro shi ta ana nemo brassiere ma lungu lungu, sako sako, don ta yi kyam ta tsaya. Ana buga ganga, ta fi yarta ma rawa, tana fitowa wai ana event ɗin yarta ake event ɗin. Wannan shine tarbiyyar da uwa ta koya ma yar. Idan ba yi haka ba, auren bai cika ba, auren bai tabbata ba. Wannan shine abin da muke so? Wannan shine wai a ce wai har yanzu ba za mu yi kawunan mu faɗa ba? Tsakanin da Allah, yaro za a aure da shi, a kai shi aure, wai a tambaye shi addu'an da ake riƙe goshin mata a yi sakira raka'a biyu bai sani ba, kuma a dangi karkan babu wanda ya tsaye da shi ya tambaye shi. Kina nan kina yawan dubulan da alkaki. Eh, an yi dubulan da alkaki da zubin kaso, ana ta fama, kina ta karɓan 5 10 kina ta sa a jaka, 5 10 kina ta sa a jaka, kina ta sa. Wallahi Hajiya Sabuwa na gode, Allah saka, kin karɓa kin sa. A Hajiya Murja na gode, kin karɓa kin sa. Sai tara kuɗi kike yi. An je gida babu sallah, wannan an zo ba yi. Ni za a yi wa ɗana shari, ai a musulunci ta ganmu. Wani musulunci? Kina sallah ke zani na sama yana ƙasa, rakoyi ana sallah kina haka. Na ba da wannan labarin, zan sake bayarwa. Na je wani gida a Jos, wasu wani charity organization haka. Na je a Jos yin wani program. An zo maula, matanmu matan Hausa, tana sallah sai ta yi ruku'u. Tana ruku'u sai ga ana ruku'u, in ka ga mutane su haka. Wallahi sallah da alhajin nan ya fito, sallan ta fasa shi ta yi. Wallahi tallahi fasa sallan ta yi. Matanmu, saboda auren the wrong person. Kwaɗayi yana cikin abin da ke destroying ɗin rayuwar ɗan adam. So mun san da kuɗi ake ciyarwa, dole ya nema sana'a, dole ya nema abin yi, ko yana aikin gwamnati a koya masa wani sana'a zai taimake shi. Wannan shine. Na biyu, muga akwai suturatarwa. Majority a nan za mu yi shaida, mazajenmu wanda yake ƙoƙari, ƙololuwan ƙoƙari, wanda ya kai iyaka a ƙoƙari, ya haɗu a ƙoƙari, shine wanda yake sutura ƙaramin sallah, dan babban sallah ma ba a yi.
Haka ne ko ba ka yar uwa? Haka ne ba? So ɗaya shekara, ƙaramar sallah, za a biya ki ladan girki, ba ka ake cewa ba? Kin je kin tashin asuba, wanda matan mu wasu ma ba su san ma meye addinin ba, ana tashi sai ka ji ni zaka banni ba zani, ni in gama tashin asuba. Tashin asuba ma ba don Allah ba ne, ana yi don atamfa. Wannan shine irin goyon mu. Eh, an samu zani. In kin ga ta ɗaura zani mai kyau, to danginta ne suka bata, ko inda take wanke wanke da shara aka bata, ko ta tara kuɗinta ta siya. Wannan mai ƙoƙari kenan, a shekara ya siya miki zani guda ɗaya. Warar sutura, mace yar kyalkyale ne, mace yar gaye ce, ana so a ganta ta fita daban, an ga so a ganta haɗaɗɗiya ta fito. Amma at the end of the day, irin wannan kawai shikenan. Kuma a dangin ana zaune, ai idan iyayen iyayen kirki ne, za su zo su taimake shi su ma saboda iyalinsu su fita. Kuma ba kunya ba tsoron Allah, ran da ya tashi auren mai kuɗin, ta haifi yara biyar a nan, ta gama lalacewa, ciwo ya kama ta, hawan jini ya kama ta, shuga ya kama ta, arthritis ya kama ta, uric acid ya kama ta, ta gama lalacewa. Sai a ce ai ya samu wata tana son shi, sai ya tare a gidan, sai a bar wannan da ya da uwar da uban da dangin duk sun tare saboda tsabaragen kwaɗayi. Sun bar wannan tana fama, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ta fama. Mun gane wannan? Sa'annan lafiya, ɗauke lafiya, jinyanta, idan ciwo ya kama ta a gidan miji, shi zai biya kuɗin magani, shi ne mai biyan kuɗin magani. Idan ba shi da kuɗi, ta yaya zai biya kuɗin magani? Ta yaya? Ta yaya zai kula da ita? An fara zuwa, an zo a minti 1, minti 2, sai a ce to wallahi ta fiye ciwo. Sai ki ji an ce ta fiye, to bata ƙoshi ba, ba ƙoshi a jikinta, dole ta fara ciwo. Abincin ba kanta, ba ci, ba sha, ba sutura, ba komi, an batta haka gala-gala kawai aka batta haka tana fama. Kuma muna zaune lafiya. Sai mu zo mu taru kullum, wace mace ce za ta je ta maka shara, ta maka wanke wanke, ta maka wanki, ta maka guga, ta ciyar da kai, ta ciyar da mamanka, ta ciyar da danginku, ta zo kana so kuma ta maka ladabi bai? Wallahi ƙarya kake yi. Ko ɗan gidan uban waye ne kai, wallahi ƙarya kake. Ta ɗauki nauyin naka, kuma kana so ta zo ta maka ladabi da biya, a ina za a yi wannan? Ai position ɗinka in ka riƙe a matsayinka na ɗa namiji mai ciyarwa, mai shayarwa, mai suturtarwa, mai bata magani, mai waye, shine take kallon ka a matsayinka na ɗa namiji. Na ga matan da ta zauna a ɗaki ɗaya, yara bakwai ko takwas suka haifa a ɗaki ɗaya, gidan haya ne single single, sai dai in dare yayi a raba yaran su kwana su kwana, ran da miji yana nan su kwana su kwana. Ran da Allah ya hore masa yayi two bedroom na zamani, ita matar tana kallon cewa yayi wannan two bedroom din, tana ta murna, alhamdulillah, ko ba komai, a maza za su yi amfani da falo, mata su yi amfani da cikin ɗaki, ni ko mu yi amfani da ɗaki ɗaya. Ana ta murna an samu walwala. Da ya zo sai fara cewa, wallahi tallahi na san kina da haƙuri, ke matan an ƙirga matan aljanna, ke ma matan aljanna ne. Wallahi tallahi ni dai ba abin da zan ce miki, amma dai wani wane wane shine ya bani yarsa, kuma gashi ta yi jami'a. Wallahi kin ga class ɗinku ba iri ɗaya ba ne, so wallahi yanzu zan sa ba ta yi komai ba. Ai matan nan burgen da ta ni, Allah ya saka mata da alkhairi, ko ba ta yi komai ba. Ta ce a ba komai, wallahi Allah tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ya sa, ai dama kowa raban shi yake ci, ba komai. Ya sake ya yi tafiya, kafin ya dawo ta ɗauki kin wannan flat ɗin, ta kwashe kayan da karkar da yayan da suka je. Ta ce na rantse maka da Allah, ko sakana kai na ci gidan nan, ko sakana an ci gidan nan. Kun samu da ya faru? An jima maman shi ne ta zo ke cewa za ki zo ki shiga gida ba baki izini. Kun ga irin iyayen. Ta ce baba, na shiga gida ba izini, abinda za a yi a yi baba, ni dai karki mun rashin kunya. Ta ce ni ba rashin kunya nake, wurin zama muke nema da ni da 'ya'yana guda bakwai. Rashin kunya ne wannan? Ke yanzu ba ke ce za ki ce ki zare masa ido, matan nan da 'ya'yanta su je wannan ɗin ka nema mata wurin zama ba? In auren ya matsa maka dole? To muguntan mu ne yake bin mu, muguntan mu ne. Za a zo kina ciwo a asibiti kin kwanta, an kawo kuɗi a baki lemu, a baki wa an kawo, yana zaune sai ya shanye tasuwar shi mijinki. A nan teaching hospital ɗin nan lokacin na ga matan da ta zo asibiti haɗa baki da likita aka kwaci kuɗi a wurin mijin aka bata, ta siya me? Ta siya keken ɗinki. A asibiti a nan, wallahi a asibiti a nan. Kuma muna zaune, suwa iyaye matan ba mu ba ne? Ƙarya ne? To wannan shine halin mu. Na rantse miki da Allah, so long as halin mu ba na kirki ba ne, haka ƴaƴanmu za su ta wahala wallahi. Ki daina ganin wani wani tarawa, ana wani walima, ana wani counseling, ana wani, sai ai ta tura mata. Maza guda nawa aka tura su a ja gyara musu yadda ake zaman aure? Guda nawa? Guda nawa? Sai ki ji an zauna, ai mata ki masa kwalliya, sai ki sha kwalliyanki, ke ne jambaki, ke ne eyelashes, ke ne kitso, ke wallahi ko kallon ki baya yi.
Saboda dama ƙazami ne, bai san me ake nufi da kwalliya ba. Dama ke ma uwar a gidan ku haka kike nan ƙazama. To bai saba gani ba. Ai in zai mutunta ki a matsayin ki na uwa, kin iya kwalliya, zai mutunta matarsa. Kafa nan duk fasau, riga can ko ina kuda da beraye a ɗaki. Yar mutane an kawo ta ta zama baiwa. Sannan muhalli mai kyau, namiji ne ko muhalli mai kyau da zai sa mace, ya kamata mu kula. Kun ga yanzu in an zo muhalli, ana zuwa ne a neman wuri jaga-jaga, kowane iri a sa mutum, ba a la'akari da wannan unguwan na daba ne, unguwan barayi ne, akwai hotel a wurin, karuwai ne, menene a wurin, yan iska ne, me a wurin, environment din kafin a sa mata, environment din kenan. Ko ɗaki ɗaya ne, sai ya nema mata. Idan babu ruwa a gidan, shi zai riƙa ɗebo ruwa, ba ita ne za ta dinga ballagaza ba. Ba kwa wani yanzu abin da muke yi, ki je mana makarantu na private ki gani. Key na hannuna, key na hannunki, key na hannunta. Ke kin ɗauka wata class ne, shi yasa duk jazibiyan mu ya zube, mun zama kamar maza. Duk mun zama kamar maza. Sai ki gane haka an ɗan baki Rolls Royce ko an baki Mercedes, kina haka da key. Wallahi zan je kwa, ke kin ɗauka aji ne, wawiya. Wallahi wawiya, kin ɗauka aji ne. Janareto a gida ba zai iya tayarwa ba, sai ya ce miki je ki tada janareto. Da ke da mai gadi salarin ku ɗaya. Ana zaune sai ki ji an ce ana sallama fa ƙofar gida, Hajiya Maryam, Aisha, Gambo, ana sallama a ƙofar gida, ki je ki duba waye ne. Namiji, ke ne mai zuwa duba sallama, kin fito bazar bazar, kowane abokanansa kin sani, kina dariya, kuma ya ce shi miji ne a gida, kuma yana so ki mutunta shi, ki kimanta shi, ki daraja shi. Ba shine auren nan ba? Eh, shine ko? Mu ne kuma iyaye mata. Ran da maman miji za ta zo, ba za ki saki sa riga mai kyau ba, dan kar a ce ana siya miki riga mai kyau. Sai ki je ki sa gambiza saboda problem ne. Wani irin rayuwa ne wannan muke yi? Wani irin rayuwa ne? Ai abin daɗi ne ki ga ɗanki yana kula da amanan da aka bashi, ya tsira daga duniya har lahira. Ɗanki ya tsira a gaban Rabbus Samawati, wallahi tallahi abin daɗi ne. Wani irin iyaye ne mu? Ya ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Ni na ga wacce uwar ce ta zo, yarinyar tana irin haihuwa akai akai, ta yi kunuka sau biyu. Uwa ta zo, ta je ta kada wani magani ta bata, wallahi ta ce kamar mahaifanta zai cire. Gaba na zazzago, wai saboda ta fiye haihuwa. Amma Allah da ikonsa tana warkewa daga wannan. Ina jin ƴaƴan da ta dinga haifa, ta haifa wannan, an plan na asibiti ma ta haifa, Allah ya gwada musu shine Allah. Ba kya son haihuwa kika haifa ɗan? Sannan yau ana magana akwai necessity, misali tambayan iliminta, an ɗauke ta an ba wa mara ilimi wanda baya sallah. Shi mijin nata ma baya sallah, to ina ya san ilimi? Idan ta sa sutura za ta yi sallah ma bata sani ba, ta yi sallan bata yi sallah ba, ba wanda ya sani. Allah subhanahu wataala cewa yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalan gidanka da sallah kuma ka yi haƙuri akan haka. Haƙurin shine ba fa ka ce yau ɗin oho in ta yi ma oho ban yi ba, kullum kana bibiya saboda kana son zuri'arka ta tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Amma mazajen mu ne muke kallo, daga safe idan sun fita sai dare su dawo. Sai dare ya dawo, dare ƙarfe 11 yana dawowa, kuma ya ɗauki waya ya ci gaba da chatting. Uwa ta zo, kana nan ne kana ta dalla latsa-latsan wayan ne? Allah sarki, sannu da aiki. Ke wannan aiki ne a wurinki. Saboda kuntata wa 'yar mutane da aka, wallahi aikin da yake kan wallahi yana da yawa. A zauna a hall ɗin na awa 10, wallahi ba za mu gama shi ba. Kuma mun yadda, na yadda, kun yadda cewa matsalar mu ce. Idan za mu gyara, mu ne za mu ji daɗin rayuwa. So nawa kika taɓa shiga ɗaki kika ɗaga hannu kika yi wa 'ya'yan maƙota addu'a, balle 'ya'yan danginki? A dangin kuma kina so ki fi kowa, kina so ki ta yaya za ki fi kowa, kullum zuciyanki bakin hali. Haba mata. Sannan kayan in za a zo, kina son ki namiji ya ji kanshi, da Allah tashi min kina wari, sai a kore ki. Bai taba siyan roll on ba. Turaren wuta ke ne kika yi tunani zaki siya, ba zai siya ya baku ba. Omo, sabulu sai dai ki nema. Magana ɗaya biyu sai a ce ai yana baki abinci, yana abinci kawai ta zo ci, datti kawai bai ishe ta ba. Ƴaƴan da muke haifa ana gina musu abubuwa guda uku: ana gina musu ruhi, a gina gangan jiki, a gina musu hankali. Shi yasa wasu matan zaki gansu da lafiya kalau aka ɗauke ta aka ba da ita aure, amma ta zama kamar mahaukaciya. Wallahi da ita da mahaukaciya babu bambanci. Kuma muna zaune. Me yasa mata ba za mu zama wani haka haka ba? Dole mana. An kai ki aure, an bar miki burden, kin zauna.
An je an zauna minti 1 kuma sai tare taron mata. Tare taron mata. Na gida ba a gama taking responsibility ba, an je an ɗebo layi. A sake sai kiga zaurawa lodi a titi, baki san kuma haka kina ta wahala a gidan, kina so ki zauna dan yayanki, amma haka za a kore ki dan bakin hali an kawo masu mota. Sannan abin da muke gudu kullum, abin da muke gudu kullum, na faɗa na sake na faɗa, iyaye mata, kar ku damu da wai ana cewa Juwairiya muna karanta da iskanci ana wayewa. Maganar gaskiya dole a faɗe shi, dole kawai a faɗe shi, ko mun ki ko mun so, wallahi dole a faɗe shi. Ƴaƴanmu idan za mu aurar da su, mu zauna mu gaya musu gaskiya, ba a mu'amala da mace idan tana haila. A gaya mata gaskiya, ba a mu'amala ta dubura. Ko waye ne wannan, Allah ne ya hana, ba mutum ba, a gaya mata wannan. Ƴaƴanmu so tarin yawa ana aurar da su, in an aurar da su irin waɗannan matsaloli ake zuwa a samu. Ki ga an je an aurar da yarinya, an je ba za a gane ba sai ta yi nisa tukunna, ta riga ta lalace, ta gama lalacewa. A lokacin za ta buɗe ta yin baki ta yi magana, ga yara shida, ga yara bakwai, ta rasa yadda za ta yi. Kuma ke ba za ki gaya mata ba, ba ki ji kunyar riƙe ubanta ki shaƙe shi ku yi damba ba, amma kina jin kunya ki gaya mata gaskiya daga Rabbul Izzati. Wannan kan kunya ne miki. Za a tashi da safe, za ta tashi, ku duba mu gani, yarinya za ta zo za ta yi aure, sai bayan wata 3 ya rage waya kai ta koyan dubulan. Uwar miji ne za ta ci miki dubulan da alkaki? Ita ce za ta ci miki kek? Tuwo wannan baki iya tukawa ba, ita ne za ta ci? Ko baban miji ne zai zo ya ci miki dubulan da alkaki? Tsakani da Allah mata, wannan abin da muke yayi daidai? Ku duba time fa basira, idan yayi sai in ba ku time ku yi rabo. Muna ganewa? Sannan mu'amala na auratayya, akwai abin da yake kunya, akwai ba kunya ba. Ƴaƴanmu akwai abubuwan da yake buɗa su ya lalata su, wallahi ba mazinata ba ne. Ya zama dole a matsayin na uwa ki tsaya ki koya wa ƴarki tsarki. Duk yanda aka yi, mace ba ta tsarki ta sa yatsanta a gaba, ba a yi. Ta fiye sa yatsanta a gaba tana ɓata gabanta, wannan yana cikin abin da yake buɗe mace a kai ta aure a ɗauka mazinaciya ce kuma bata yi zina ba. Kafin ki ankara an bi duniya da sunanta an ɓata ta. Sanyi of different type yana iya ɓata ta. Yanayin mu'amala da iyayenmu da nake faɗa, batch A mothers da nake faɗa, idan an zo batch A mothers, zama wannan in kin yi ba daidai ba sai an gyara miki zama. Ana kula da ke a fan ɗin da zaki samu magana, wannan in kin yi ba daidai ba sai an kula ki, sai an yi. Yarinya ne idan tana biye biyen maza, warin jikinta kawai idan uwa ta ji ta san tana bin maza. Amma yanzu fa babu. Za a tura yarinya tertiary institution ta je ta zauna ta gama duk abin da yanzu yaran yanzu ma har sun iya family planning. Anya iyaye ba za mu sake salo ba kuwa? Anya ba za mu sake salo ba? Akwai aiki fa. Yaran nan mu ja su a jiki, mu gaya musu gaskiya. Duk duniya ba ki da ƙawa irin yarki wallahi. Muna ganewa? Mace abin da yake kanta, ita ake spending wa kuɗin ta samu nutsuwa. Allah da kanshi ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Ku tabbata cikin gidajen faɗi kun fita fita irin na mata jahilai. Ma ina za ki kasuwa, ina za ki wannan da muka bari, ai Allah ne ya gaya mana mu tabbata cikin gidajen mu. Mace idan za ta fita, tana fita ne da dalili a rayuwarta mai ƙarfi. Tana fita ne da dalili mai ƙarfi a rayuwarta. Na ga auren da ya mutu, ya mutu ya ce ba zai iya ba. Baban wani babba ne, ɗan boko ne. Me ya faru? Tana ɗaukan waya tana chatting da maza. Ta yi saurayi a waya, ya ɗauka wayan ya je nuna baban. Baban ya ce masa a wannan yaron baka isa ka ana ta chatting ba. Ba fa neman namijin da yake neman ta ne ya damu baban ba. A wannan yaron baka isa ka ana ta chatting ba. Wannan shine. Muna ganewa? Wannan shine. Macen da ake son ta ta natsu idan zaki je, me yasa? Saboda muna buƙatan kulawa. Mu mata muna buƙatan muharramai su tsaya a kanmu, irin mahaifanmu, irin ƴaƴanmu, ƙannanmu maza, yayinmu, wa'annan da wa'anda muka sha nono ɗaya tare da su, muna buƙatan tsaro a tsare mu. Shi yasa a gidanku duk wacce take da mutunci ba za ki fita ba. Idan baba zai dawo lokaci kaza, ba a aika ƙarfe 4, ƙarfe 5, amma yanzu har 9n dare muna aika. Har ƙarfe 9 na dare yanzu ana aika. Ta yaya za ki tabbata a gida? Mama ta fita tun da safe ba ta nan, ta je nema, ke kuma ya za ki? An nemi baba. To ya za mu yi mu tabbata a cikin gidajen mu da haka? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda mun riga mun sake layi. Abubuwan da na faɗa daga bayan nan su ne sake layi.
Mun riga mun sake layi, mun sake layi. An waye gari yanzu in aka ce miki to gida ga zaki je, ni wallahi ba zai hana ni ba. Ni wallahi bai isa ya hana ni. Yaushe zai hana ni? A kira ma daga gidansu a ce za a je suna, uwa ta kira ta ta ce eh, yar uwarki wacce ta aihu ki zo. Ke ne suna ya fa ƙirga, biki ya fi a ƙirga, kowane event yarki tana nan, kuma dole za a yi anko, a sashi anko. Tun yana son ki, an jima ya zama masifa. Abin da ba dole ba sai mun mai da shi dole. Wayannan matsaloli ne fa ya kamata wallahi kar mu riga gani kaman burgewa ne. Mu muka yi wa kawunan mu illa. Arewa ce bata canza ba, mu muka canza ta. Arewan mun nan da ake alfahari da ita shine dai arewan da zaki je gidan iyaye, a bako ma yana tafiya titi, idan ya zo ma zai samu abinci ya ci. Amma yanzu ana jin sallama ana ɓoye kwano a ƙarƙashin gado, banda rowa da bala'i ba abin da muka iya. Wai ya billah. An fara rabon ne, ina basiran ne? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, an tambaye ta mece mace ne mafi kyawun mace, ita ce macen da aka katange ta bata yawan ganin maza. Idan kuka lura, macen da bata ganin maza sosai, bata mu'amala da maza sosai, ita jazibiyanta remains in her sosai. Kina ganin ta duk lokacin da ta ga maza sun taru, za ki ga gabanta na faɗuwa, jikinta na bari. Duk matan da take yin haka akwai sauran jazibiya a jikinta. In ki ga mace, ku lura da ku lura, idan mace tana tafiya ta ga maza, za ku ga kabanta na harɗewa, tana kamar tana jin tsoro. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai sauran jazibiya a jikinta. Amma yanzu maza idan sun dubu dubu za ta keta ta wuce. Mun gane wannan? Abin sun riga sun rufu. Idan sun fi dubu za ta keta ta wuce. Ana reviving din shi back, ana dawowa da shi. Wannan ba darasin dawowa da jazibiya ba ne. Da darasin ne da mun yi, ba darasin ba ne. Amma abin da nake gaya muku, ana reviving din shi kuma ana gyara shi kuma yana gyaruwa. Mun gane wannan? Yana gyaruwa. Mace ita Allah ya yi ta ne namiji ya samu nutsuwa da ita. Wannan nutsuwan da za a samu da ita, magananta a nutse, ta iya tattaro hankalin shi in ya shiga matsala, tana gaya mishi shawarwari na gaske, tana gaya mishi maganganu. Kuma aure na gaske na sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wa mata, mu gaya wa juna mu gaskiya, ba a koyan shafim. Wannan abin da ake yi a fim sunan shi fim, sunan shi fim. Abin da suke samu shine kuɗin su, acting sunan shi acting. Ke abin da kike a gidan aure, kina neman aljanna ne da wannan. Aljanna kuwa ba da wasa ake neman ta ba. Mun gane wannan? Kina aure, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar miki da alkhairan da yake auren, sharrin da yake ciki Allah ya kawar. Kina gaya wa Allah subhanahu wataala, kina roƙon Allah a cikin al'amarin ki, iyayenki suna roƙon miki, kina roƙa wa mijinki, wallahi Allah zai dafa miki. Kuma dukkan mu nan dole Allah ya jarabce mu. Ba daidai ba ne, ba lalle ba ne duk soyayyen da kika fara a gidan aure a ce wannan soyayyen dole dole shi zaki dawwama da shi. Wallahi wani ba shi ba ne. Wani uwar mijinta ita ne jarabawanta, wani uban miji, wani kannan miji, wasu makota ne, wani mijin ne, wani kanki ne ma karan kanki, wasu ƴaƴan su ne jarabawan. Mutum yana tanadin masifa ce kafin ta tunkare shi. Ana tanadin masifa ne kafin masifan ta tunkaro wallahi. Saboda haka duk abin da zaki yanzu, misali, na san wacce ta zo tana da problem ɗin aure, tana da problem ɗin aure, amma ga ta nan tana fita. Sai na ce mata zo, kina ganin zaki taba Allah ki Allah ya barki ne? Dole ki samu matsala. Ta ɗauko gyale shara-shara, ana ganin jikinta, gashin kanta, gata da dogon gashi, ta naɗe shi, ta sa gyale shara, kina ganin wuyanta, komai kina gani a jikinta, kuma tun daga Kano ta zo. Ke kina ganin Allah zai barki? Ki zauna kin idar da magariba, ki zauna ki azkar da kyau, sallan asuba ki azkar da kyau, la'asar ki azkar da kyau. Ba za mu yi ba. Idan kin yi ma azkar din kenan, kina Allah Allah za a sa wani series za ki kalla. Kina Allah Allah za a sa series za ki kalla. An zo in an ce a je islamiyya ki ƙara ilimin addini ki koyo, sai ki ce kai da Allah ni taron matan Hausawan nan ne ba na son gulma. Dama magulmaciya ce ke. Wannan shine problem ɗin. Idan kin zo almabazaranci, ke baki iya girki ba, baki iya duk wayannan abubuwan baki iya ba, wa zai samu nutsuwa da ke? A haka zaki zo ki aihu a zuwa tafi, akwai matsala. Saboda haka amarya, ina ja miki kunne da babban murya, gaskiyan al'amari an gama miki lecture, shi yasa ma ban kula da ke ba ma. Lecture da kika yi, in ke mai jin magana ne Da ikon Allah, Allah zai dafa miki. In dai kin bi abin da aka karantar da ke, da ikon Allah, Allah zai dafa miki. Abin da nake so da ke shine ki ji tsoron Allah cikin dukkan al'amarin ki, shine mafita. Ki sani cewa an miki aure ba dan kin fi kowa kilimi ba, ba dan kin fi kowa kyau ba, ba dan kin fi kowa a haɗuwa ba. An aurar da ke ne da mijin da kike so, kuma an yi bincike a kansa. Ina miki nasiha da cewa ki roƙi Allah subhanahu wataala ya sa auren ki ya zame miki mafita daga duniya har lahira. Zai ma iyayenki mafita da iyayen mijinki mafita. Ki zama to matan da za a alfahari da ita, ki zama to matan da ƙannanki za su koyo daga gare ki, yayunki su koyo daga gare ki, al'umma ta koyo daga gare ki. Mu zamanto wayanda idan an zo an san ke ko baki da komi zaki bawa mutum ruwa. Ki zamanto mai kankansar da harshen ki, mai sanin ya kamata a ruwa a rayuwa. Sannan ki zamanto mai addu'a wa dukkan al'umma. Masifan da muka shiga na Boko Haram, kidnapping, bandit, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yayan mu da suka lalace, Allah ya musu albarka. Aurarrakin mu, Allah subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya ciki. Alkhairan da yake cikin rayuwar mu, Allah ya tabbatar, sharrin da yake ciki, Allah ya kawar mana da shi. Allah muna roƙonka, masifu da muke fuskanta, Allah ya kawar mana. Allah ya yafe mana kurakuran mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.